Rundunar 'yan sandar jihar Kaduna ta gudanar da kai samame a wurare daban-daban bayan samun sahihan bayanan sirri a watan Fabrairun 2026, inda aka kai farmaki kan sansanonin 'yan bindiga da maɓoyarsu a ƙananan hukumomin Kajuru, Tafa da Igabi. Da yake jawabi ga manema labarai, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, CP Muhammad Rabi'u, ya bayyana cewa a yayin samamen an hallaka wasu 'yan bindiga da dama, yayin da wasu suka tsere da raunuka. Haka kuma an kama waɗanda ake zargi da bayyana bayanan sirri ga 'yan bindiga da kuma masu samar masu da miyagun ƙwayoyi da ke da alaƙa da aikata laifi.
A cikin wannan ayyuka da muka yi, mun kama masu saida musu bindigogi waɗanda ba a nan jihar kaɗai suka tsaya ba. Kamar waɗannan bindigogi da muka kama suna kan hanyarsu ne ta zuwa jihar Zamfara. Amma Allah ya ba mu sa'a da haɗin kan mutane da al'umma waɗanda suke ba mu labarurruka akan yadda miyagun mutane ke ayyuka a cikin wannan jihar.
Kwamishinan 'yan sandan ya ce ranar 17 ga watan Fabrairun 2026 jami'an sun kama mutane uku: Peter Pama daga Ibru, Sale Monde daga Ibru da kuma Sunday Makama daga kasuwar Magani, dukkaninsu a ƙaramar hukumar Kajuru, bisa zargin safarar makamai.
Kuma da saura kuna ganin irin bindigogin da muka kama, bindigogi ne ga su ne iya ganinku. Waɗannan ba mu samu nasara ba sai da taimakon jama'a da kuma jami'anmu na DPOs da area commanders da kwamandoji na mobile da saura, wanda a yaushe muke tsaye na tabbatar da cewa mun samu nasara akan abokan gabanmu.
Haka kuma CP Muhammad ya ƙara da cewa a ranar 20 ga watan Fabrairun 2026 jami'an sashin yaƙi da masu garkuwa da mutane sun kama wani Adamu Aminu a garin Jaji a ƙaramar hukumar Igabi, inda aka same shi da makamai da dama, ciki har da bindigogin ƙirar AK-47.
Mun kama wasu a tashar mota waɗanda suka sawo bindigogi a cikin buhu dankali, dankalin Turawa. Muna roƙon jama'a da Allah ci gaba da goyon bayan hukumar 'yan sanda a tare da bamu labari da haɗin kai don tabbatar da cewa mun ci nasara a wannan jihar.
CP Rabiu ya yaba wa gwamnatin jihar Kaduna da sauran hukumomin tsaro bisa goyon bayan da suke baiwa rundunar, tare da jaddada ƙudirin rundunar na kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Abu Dalib Muhammad.